Assalamu alaikum masu sauraron barkanmu da wannan lokacin, ga cikakkun labaran. Sojoji sun kama jami'an hamɓararren gwamnati a Nijar. Jam'iyyar PNDS Tarayya da sojoji suka hamɓarar daga kan mulki ta yi zargin dakarun tsaro sun kama wasu ƙusoshinta, inda suke ci gaba da tsare su. Wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun Malam Kalla Hankourao, babban magatakardan jam'iyyar PNDS, ta zayyana sunayen wasu 'yan tarayyar tata da ta ce sojoji sun kama. A cikinsu har da Alhaji Foumakoye Gado da Mahamane Sani Mahamadou wato Abba, ministan man fetur, da Madame Ousmane Hadizatou wato Madam Oji, wadda ita ce ministar ma'aikatar Tama da ke ƙarafe da Tama. Lamarin na zuwa ne bayan kama Hama Amadou Soli, ministan cikin gida, da Oumarou Malam Alma, ministan sufuri, da kuma wani ɗan majalisar dokoki kuma tsohon ministan tsaro Kalla Moutari. Sojojin masu juyin mulki dai suna ci gaba da dakatar da muƙarraban gwamnatin hamɓararren shugaban Nijar Bazoum Mohamed. A ɓangare guda kuma bayanai na ci gaba da fitowa game da iƙirarin da sojojin da suka yi juyin mulkin cewa wasu jami'an hamɓararren gwamnati da dakarun Faransa na shirin kai musu hari don kuɓutar da shugaba Mohamed Bazoum daga fadar gwamnati. Sojojin na zargin ministan harkokin waje kuma firaministan wucin gadi Hassoumi Massaoudou da Manjo Madougou Gere, kwamandan rundunar sojojin Garde Sarki na Nijar, da kuma wasu jami'an Faransa da hannu a wannan lamarin. A cikin sanarwar mai lamba 14 da kakakin majalisar mulkin sojojin ya fitar, sojojin sun yi zargin cewa a cikin tsarinta na neman dalili domin kai hari da ƙarfin sojoji a Nijar, Faransa da haɗin bakin wasu 'yan ƙasar Nijar sun yi wata ganawa a hedikwatar sojoji na Garde Sarki domin su samu izinin ɗaya daga ciki daga 'yan siyasan da kuma sojoji. Sun ce ta haka ne Malam Hassoumi Massaoudou ya ce ya sa hannu a matsayinsa na ministan harkokin waje kuma firaministan wucin gadi kan takardar baiwa dakarun Faransa damar kai hari domin kuɓutar da shugaban Nijar Mohamed Bazoum da ke tsare. Haka ma Manjo Kanal Mujau Gire, kwamandan sojojin na Garde Sarki, shi ma ya sa hannu a madadin hafsan hafsoshin ƙasar, a cewar masu juyin mulkin, domin baiwa Faransa izinin kai harin kan fadar shugaban ƙasa. Sannan kuma masu juyin mulki a Nijar sun zargi Faransa da shirin amfani da ƙarfi a kansu. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun zargi gwamnatin Faransa da yunƙurin amfani da ƙarfin tuwo da wajen mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed kan karagar mulki. Ta cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar, sun ce akwai wasu sojojin wata ƙasar waje da ba su fito ƙarara sun kama suna ba, waɗanda suka ce sun riƙa jefa wa masu zanga-zangar goyon bayan sojojin barkonon tsohuwa a Lahadi. Sojojin sun kama zargi Faransa da haɗa kai da wasu 'yan Nijar ɗin wajen kitsa yadda za a yi amfani da ƙarfin soja wajen afka musu. Zanga-zangar ta ranar Lahadi dai ta juye zuwa tarzoma, inda ta yi sanadin jikkatar mutane shidda yanzu haka ke kwance a asibiti. Wannan na zuwa ne bayan da Faransa ta yi barazanar cewa duk zanga-zangar goyon baya ko kuma adawa da sojojin kar ta kai kan ƙaddarorinta ko kuma 'yan ƙasarta da ke zaune a Nijar, matuƙar ba haka ba kuma za su ɗanɗana kuɗarsu. Sannan kuma Jamus ta dakatar da hulɗa da ƙasar Nijar. Fadar gwamnatin Jamus a Berlin ta dakatar da dukkan tallafin kuɗi ga gwamnatin tarayyar Nijar har sai abin da hali ya yi. Jamus na tuntuɓar takwarorinta da ke Nijar yayin da take nazarin dammaki ga sojojinta da ke Nijar a halin yanzu da kuma janyewarta daga Mali, a cewar ministan tsaron Jamus Boris Pistorius. Ministan tsaron ya ce waɗanda suka yi juyin mulki a Nijar sun yi alƙawarin ci gaba da martaba yarjejeniyar ƙasa da ƙasa dai, sai ya ce wannan abu ne da za a jira a gani. A waje guda Jamus ɗin ta sanar da dakatar da dukkan tallafin kuɗi da gudanarwar raya ƙasa ga Nijar sakamakon juyin mulkin, ta kuma yi kashedin ɗaukar wasu matakan bisa ga yadda al'amura za su wakana a cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa. Ga wani rahoton.
Ɗan ƙunar baƙin wake ya kashe kusan mutum 50 a Pakistan. Wani ɗan ƙunar baƙin wake a Pakistan ya tayar da bama-bamai a wani gangamin siyasa a arewa maso yammacin Pakistan. Jami'an tsaro sun ce lamarin ya kashe mutum 44 kana sama da 200 sun jikkata a gangamin siyasar jam'iyyar JUI-F a gundumar Bajaur. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan lardin ta fitar, ta ce ɗan ƙunar baƙin waken ya tayar da bama-baman da ke jikinsa ne a kusa da dandalin da wasu manyan shugabannin jam'iyyar ke zaune. Sanarwar ta ce binciken farko ya nuna cewa da alamun ƙungiyar IS ta Pakistan ce take da hannu a lamarin. Ƙungiyar da ke ɗauke da makamai ta kai hare-hare a maƙwabciyar Pakistan wato Afghanistan bayan hamɓarar da gwamnatin Shugaba Ashraf Ghani, inda take adawa da gwamnatin Taliban ta Afghanistan ɗin, kuma tana da mambobinta da suka tsallaka tsaunuka suka shiga Pakistan suka ɓuya a Peshawar. Kakakin jam'iyyar ta JUI-F Jalil Jan ya kira da a gudanar da bincike kan tashin bama-baman. "Idan babu zaman lafiya a ƙasar nan, babu wanda zai saka hannun jari a nan don kasuwanci. Don haka muna buƙatar zaman lafiya a Bajaur, gundumar Mohmand da kewaye. Muna allawadai da wannan tashin bama-bamai, muna neman a gudanar da bincike kan wannan lamarin don gano wanda ke da hannu a cikinsa," inji shi. Yanzu haka dai an ayyana dokar ta-ɓaci a Bajaur da kuma yankunan da ke maƙwabtaka a inda aka kai harin. An kwashe waɗanda suka jikkata daga Bajaur zuwa asibitoci a Peshawar da jirage masu saukar ungulu na sojoji. Firaminista Shehbaz Sharif ya yi allawadai da harin da kakkausar murya tare da miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda abin ya ritsa da su, ciki har da na shugaban jam'iyyar ta JUI-F Ziaullah Jan, wanda aka tabbatar da kashe shi a harin. Jami'in kashe gobara ya mutu yayin kashe wuta a Canada. Wani ma'aikacin kashe gobara ya mutu yayin da yake kashe gobara a lardin British Columbia da ke yammacin ƙasar Canada, a cewar hukumomin yanki. An tilastawa mazauna yankin kudancin jihar da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Amurka barin gidajensu sakamakon bazuwar gobara. A halin yanzu, kashi ɗaya bisa uku na gobarar ta Canada na faruwa ne a lardin British Columbia. Zuwa yanzu gobarar ta yi ɓarna a yankuna da yawa a Canada fiye da Koriya ta Kudu ko Cuba. A farkon watan nan ma wasu ma'aikatan kashe gobara biyu suka rasa rayukansu a gobarar mafi girma a tarihin ƙasar. An cafke wasu mutane da ake zargi da safarar jarirai a Adamawa. Rundunar Sojojin Najeriya ta gabatar wa manema labarai wasu mutane 26, cikinsu mata 17 da maza 7, da ake zargi da laifin safarar jarirai a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar. Ana zargin mutanen ne da safarar jariran da matan ke haifawa suna sayarwa a yankin iyakar Najeriya da Jamhuriyar Kamaru a Belel na ƙaramar hukumar Maiha da ke jihar Adamawa. Shugaban Bataliya ta 33 ta Rundunar Sojojin Najeriya a jihar Adamawa, Manjo Janar Muhammad Jibrin Gambo ne ya tabbatar da hakan a barikin sojoji na Jefferson Jalo. Yayin da yake jawabi wa manema labarai, shugaban sojojin ya ce sun samu wannan nasara ne ta hanyar bayanan sirri da suke samu tare da haɗin gwiwa da suka yi da jami'an tsaron farin kaya wato DSS. Ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin mai suna Gambo Musa, wanda ɗan jihar Adamawa ne daga ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu, ya ce wannan batun da ake zarginsu da shi ba haka ba ne, su 'yan rawa ne kawai, ba su da wata alaƙa da abin da ake zarginsu da shi. Ita ma wata da ake zargi da yin wannan aikin na safarar jariran a yankin Belel da ke ƙaramar hukumar Maiha a nan jihar Adamawa, wadda ainihi ta fito daga jihar Gombe da ta buƙaci da a sakaye sunanta, ta yi na'am da zargin, ta kuma ƙara da cewa ita 'yar rawa ce kuma wani mutum ne ya kawo ta har zuwa yankin na Belel a kusa da ƙasar ta Kamaru. Malaman addinin Islama sun roƙi majalisa ta ƙi amincewa El-Rufa'i a matsayin ministan Tinubu. Gamayyar ƙungiyar malaman mahaddata Alƙur'ani da makaranta ta buƙaci Majalisar Dattawa da ta ƙi amincewa da cancantar tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i a matsayin ministocin Tinubu.
Sunan tsohon gwamnan Kaduna na cikin mutane 28 da Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dattawa domin tantancewa da tabbatar da su a Majalisar Ministoci. Amma a wani taron manema labarai a Bauchi ranar Lahadi, Daraktan Ilimi na Gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sidi Ali ya roƙi Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya cire sunan Nasir El-Rufai a jerin sunayen. Dalilin yin wannan kira na ƙungiyar malamai. Ya ce naɗa El-Rufai a matsayin minista abin ƙyama ne ga tsagwaron adalci, daidaito da kuma sanin ya kamata. Ya tsaya ƙiƙam cewa cire sunan Nasir El-Rufai domin tabbatar da adalci, zaman lafiya, zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sai dai shi kan Nasir El-Rufai ya bayyana a baya cewa ba zai so a sake ba shi kujerar minista ba saboda wasu dalilan da ya bayyana. A wannan karon baya-bayan nan daga ƙungiyar ya zuwa yanzu dai ba a samu jin ta bakin mai magana da yawun El-Rufai ba, Muyiwa Adekeye. Shin cire El-Rufai daga jerin ministocin Tinubu zai rage wani armashi daga yadda gwamnatin shugaban ƙasan zai kasance a tsawon shekarun wa'adinsa? Ga wani rahoton: Halin da ake ciki bayan wawurar abinci a jihar Adamawa. Al'umma na ci gaba da tsokaci a kan wawure kayan abinci da ta faru a Yola, babban birnin jihar Adamawa. Wasu dai na alaƙanta wawurar da aka yi ranar Lahadi da halin matsin rayuwa da yunwar da ake fama da ita a sassan Najeriya. Duk da haka, wasu na cewa wawure dukiyar ba za ta taɓa zama hujja ba, saboda yin hakan tamkar sata ce. Zuwa yanzu dai hukumomi ba su ce ga yawan kayan abincin da aka wawashe daga rumbun ajiyar ba. Gungun matasa maza da mata ne suka fasa wani rumbun ajiyar kaya da shagunan kasuwa waɗanda ba na gwamnati ba a cikin yankin Jimeta, inda suka yi ta wawure buhu-buhu na abinci da sauran kayan da aka ajiye. Gwamnatin jihar Adamawa ta sassauta dokar hana fita da ta sanya a ranar Lahadi a faɗin jihar sa'o'i bayan ɓata-gari sun farwa rumbunan abinci tare da yin wawaso. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Kwamasho Kwankwaso ya fitar ta ce an sassauta dokar ne bayan zama da jami'an gwamnati da kuma shugabannin tsaro suka yi a safiyar Litinin, wanda ya samu jagorancin mataimakiyar gwamnan, Farfesa Kalebtawa Farauta. An sassauta dokar inda yanzu za ta yi aiki daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, kuma za mu ci gaba da duba yanayin da al'amura suke. Jami'an tsaro kuma za su ci gaba da sanya ido domin tabbatar da ganin an bi dokar, inji sanarwar. Gwamnatin ta kuma gargaɗi ɓata-gari da kuma jami'ai cewa duk wanda ya saɓa wa dokar zai fuskanci hukunci. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, gwamnatin jihar ta ce tana ci gaba da tattara alƙaluman ɓarnar da ɓata-garin suka yi a rumbun kayan abinci. Wawurar na da nasaba da tsadar rayuwa. Wani ɗan jarida daga Yola, fadar gwamnatin jihar, ya tabbatarwa BBC cewa jami'an tsaro na ci gaba da shawagi domin tabbatar da ganin ɓata-gari ba su sake farwa rumbunan kayan abinci ba kamar yadda ya faru a ranar Lahadi. Ya ce aukawa rumbun abincin na da nasaba da alƙawarin da gwamnatin tarayya ta yi baya-bayan nan na cewa za a baiwa mutane agaji don rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur bayan wata ganawa da gwamnonin jihohi. Waɗannan matasa sun ɗauka cewa wannan karo ma an riga an ajiye kayan abinci a rumbunan gwamnati kamar yadda aka yi a lokacin korona, amma bayan zuwansu sai suka tarar da su a rufe. Ɗan jaridar ya ce a kan hanyarsu ta komawa ne suka farwa rumbunan kayan ɗaiɗaikun mutane da kuma shagunan 'yan kasuwa domin wawason abinci. Ya ce hakan ya faru ne saboda shiga cikin jama'a da ɓata-gari suka yi, inda suka farwa kasuwar dukiyar kamar wayoyin salula da sauran kaya, abin da ya janyo gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa na sanya dokar hana fita domin shawo kan lamarin. Ɓarnar tana da girman gaske. Wata ganau mai suna Hauwa'u Musa, wadda gidanta yake kusa da rumbun abincin da aka fasa, ta bayyana cewa tana zaune cikin gida kwatsam sai ta ga jama'a na ta ƙetarawa da katangar gidanta suna wucewa zuwa rumbun. Babu abin da za ka gani sai matasa da ke fitowa da buhunhunan abinci. Idan ka ga gidansu a yanzu za ka ce yaƙi aka yi, har ta kai ga sun ɓalla min ƙofar gida, inji Hauwa'u.
Ta ce ɓarnar da aka yi tana da girma saboda buhunhunan masara da ta ga an fitar ba su misaltuwa ba domin suna da yawa. Ta ce lokacin da abin yake faruwa tsayawa ta yi ita ma domin tsare gidanta daga ɓata-gari. Ta ƙara da cewa matasan sun yi amfani da wani abu kafin fasa rumbun saboda girmansa. Hajiya Hauwa'u ta ce an ɗauki tsawon sa'o'i 2 ana wawurar kayan abinci kafin jami'an tsaro su kai ɗauki, inda suka zo suka yi ta harbi cikin iska. Me jama'ar gari ke cewa? Tun bayan fasa rumbun adana abincin, mutane da dama a Yola fadar jihar Adamawa na ta nuna ɓacin rai kan abin da matasan suka yi. Alhaji Lawan Smart, wani ɗan kasuwa, ya yi tir da abin da ya faru saboda cewarsa al'amarin zalunci ne ƙarara wanda ba zai fatan sake ganin ya faru ba. Ɗan kasuwar ya ce ya kamata iyaye su kula da 'ya'yansu da janyo hankalinsu kan yadda za su guji aikata ba daidai ba. Dokar ta shafi kasuwancinmu, musamman ma a ƙananan 'yan kasuwa wanda sai mun fito muke samun abin kaiwa baki. Gaskiya an ci zarafinmu, inji Lawan Smart. Ya ce saka dokar zai janyo naƙasu ga ɓangaren kasuwancin saboda ba kowane mutum ne zai fito zuwa kasuwa ba a yanzu saboda ɗarɗar na abin da zai je ya dawo duk da cewa gwamnati ta sassauta dokar. An kama matasa 25 kan fasa rumbun ajiyar kayan abinci. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Adamawa ta kama wasu matasa guda 25 da ake zargi da fasa rumbun ajiyar kayan abinci a jihar ta Adamawa. Wani ma'aikacin asibitin ƙwararru ta jihar Adamawa ya tabbatar da kawo masu gawarwakin waɗansu waɗanda suka mutu sakamakon wannan turmutsutsun tare da sharaɗin sakaya sunansa. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar Adamawa SP Suleiman Yahaya Nguroje ya tabbatar da aukuwar lamarin a hedikwatar 'yan sandan jihar. Dr. Adamu Babakwai mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a jihar Adamawa kuma malami a kwalejin horas da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola, ya yi kira ga iyayen yara da su ja wa 'ya'yansu kunne su bi doka a jihar Adamawa. Ya ƙara da cewa su kuwa gwamnati su riƙa gaggauta wajen raba wa al'umma abin da ya zama haƙƙoƙinsu a matsayinsu na 'yan ƙasa. Wannan arangamar ce ta sa gwamnatin jihar Adamawa ta ayyana dokar ta-ɓaci ta sa'o'i 24 a duk faɗin ƙasar. Sanarwar sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar, Mr. Mohammed Wansoko ya sanya wa hannu. Yanzu haka dai komai a jihar Adamawa ya.